أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, wannan tasha mai albarka ta kawo muku a sirrin tsaida miji ga budurwa wacce take mutum yana zuwa wajenta, saurayi yana zuwa amma yana wasa ko kuma ya ƙi turowa, ko kuma ya zo bayan wani lokaci sai ya gudu, bayan wani lokaci ya dawo. To wannan sirri ne na tsaye da shi wanda zai tsaya dindindin har izuwa aure insha Allahu. Sannan idan kana da budurwa, ya kasance budurwan nan tana maka yawo da hankali, to wannan sirri ne wanda insha Allahu za ta natsu ta tsaya ta tsai da kai. Eh, ba wanda za ta tsayawa sai kai insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka wannan tasha na farko, da ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun manyan sirrikanmu idan mun ɗora insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, shi ake rubutawa a jikin farar takarda. Idan an rubuta nan tsakiya, a nan za a rubuta sunan shi in mace ce za ta yi, in kuma namiji ne a nan zai rubuta sunanta. To bayan an rubuta shi kenan, sai a naɗe wannan laya, sai a naɗe ta da jan zare. Eh, jan zare za a samu sai a naɗe ta da shi. Idan an naɗe, akwai rihatul hubbi da kuma hatiful aƙali, wasu turaruka ne, to su za a samu sai a haɗa su waje guda a cikin kwalba ɗaya. Sai a ɗauki wannan layar sai a jefa ta a cikin wannan kwalbar. To idan an jefa ta shi kenan sai a binne, ko dai a binne a cikin ɗaki ko kuma a je a binne a ƙasan murhu. Idan za a binne sai a ce, "Ya Allah, na tsai da zuciyar wane gare ni, kar ta ƙara sauraron wani in ba ni ba." Idan kuma mace ce za namiji ne zai yi, "Ya Allah, na tsai da zuciyar wance gare ni, kar ta ƙara sauraron wani namiji in ba ni ba." To haka ake sirrin. Idan kuma Allah ya sa kamar waɗanda suke bayarwa mai musu, to mu ma dai hakan muke cewa, "Ya Allah, ka tsai da zuciyar wane ga wance, eh, har abada har izuwa aurenta." Idan kuma mace ce, idan namiji ne, za mu yi masa kamar dai yadda ake yi, Allah ka tsai da zuciyar wance ga wane, ba wanda za ta kula har abada har izuwa aure. Amma ba a yin wannan sirri sai an tabbatar aura za a yi. To insha Allahu haka sirrin yake. Bayan an binne wannan laya, sai a zo a yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir. Ita kuma ana yin ta ƙafa 12,000, eh, kuma kwana 12 ake. To insha Allahu duk yadda mutum ya kai da tsalle-tsallen shi, to sai ya natsu, sai ya zo ya yi abin da ake so. Idan kuma mace ce, duk inda ta kai da tsalle-tsallenta, to insha Allahu sai ta daina duk wani tsalle-tsallenta, ta dawo izuwa gare ka. Eh, wannan sirri haka yake insha Allahu ta'ala. Sannan idan ana so a ƙara wa sirrin ƙarfi, to idan mace ce za ta yi wa namiji, ana yanka abin yanka namiji. Idan kuma mace za a yi wa, za a yanka mace. To wannan sirri haka yake insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci dukkanin lamuranmu, Allah ya riƙo da hannayenmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Alhamdulillah, masha Allah.